إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شهر ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2023. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin abwabul wutri. Za mu tashi babi na 18 a cikin abwabu din, shine babu ma ja fi salatul istikhara, babun da ya zo akan bayanin sallar istikhara. Malam ya cewa al-istikhara ay istif'alun min alkhairi, neman aikata wani alkhairi shine istif'alun. An ɗauko shi ne ko dai min alkhirati ko min alhiyarati, hira ko hira. Ma'anarsa ɗalaba khairul amrayni liman ihtaja ila ahadihima, neman zaɓin ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ga wanda ya buƙaci ɗaya daga cikinsu. Al'amura ne guda biyu suka bujiro maka, sai kake neman Allah ba ni zaɓin, zaɓa min ɗaya daga cikin waɗannan wanda ya fi alkhairi. Shine ma'ana al-istikhara. Sallah ce ake yin ta don me? Don ka nemi zaɓin wasu al'amura guda biyu da suka bujiro ma, ko al'amura ga sunan da yawa, sai ka ce Allah cikin waɗannan al'amuran Allah zaɓa min wanda ya fi alkhairi. Shine kalmar istikhara, tana da muhimmanci. Ina fata an gane. Wasu malaman suna cewa kai wajiba ce ma, ya cancanta a ce mata wajiba ce. An gane, kamar yadda za mu ji dalilan nasu. To shine ma'ana istikhara, dalabu khairul amrayni, an gane, liman ihtaja ila ahdihima, neman alkhairin ɗaya daga cikin al'amura guda biyu ga wanda ya buƙata ɗaya daga ciki. To ka rasa abin da ya rikice ma, an gane, ya ka koma zuwa ga Allah. To ga yadda zaka yi, kai sallah, an gane, bayan ka yi gama sallar akwai addu'ar da ake yi, Allah sai ya baka alherin ɗaya daga ciki. Allah zaɓa min alkhairin ɗaya daga ciki. Ana ganewa da kyau ko? Shine ma'ana. Haddasana Qutayba qala haddasana Abdurrahman bin Abi al-Mawali an Muhammad bin al-Munkadiri an Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi. Ruwayar Jabir dan Abdullahi ita kadai ce ta inganta. Akwai ruwaye da yawa akan istikhara, ina fata an gane, kamar yadda za mu ji su nan gaba. Amma ruwayar Abdullahi dan Jabir, Jabir bin Abdullah, ita kadai ce ta inganta. Kala ya ce, ita ce wacce Imam Bukhari ya fitar da ita. Kala ya ce, kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'allimuna al-istikharata, yana koya mana istikhara. An gane, neman zaɓi, zaɓin ɗaya daga cikin al'amura guda biyu, kai fil umuri kulliha, a cikin dukkan al'amura. A nan ne aka gano muhimmancinta, cewa duk ƙanƙanta abu, kaga yanzu yasa babban abun ma ba mai, duk ƙanƙanta abu ka nemi alkhairin Allah a cikin wannan abun, ka nemi zaɓin alkhairi a cikin wannan abun. Yanzu mu mukan nemi in abun muhimmi ne sai mai istikhara, idan ba shi da wani muhimmanci mai alhali kuwa a cikin wannan ɗan ƙanƙanin sai kaga an samu fitina da masifa da bala'i a ciki. Ina fata an gane. Saboda haka a kula, fil umuri kulliha, a cikin al'amura baki ɗaya. Za mu ji a cikin al'amuran baki ɗayan nan, an gane, hadda abin da yake wajibi? A'a, banda abin da yake wajibi. In abin ne na wajibi ba a ce ka nemi zabi a ciki ba, idan man dole kai. Na fata an gane, ana yin sa a cikin mubahi ne ko a cikin abin da yake sunna. An gane, wannan sunna ne, wannan sunna ne, sai ka nemi zaɓin ɗaya daga ciki. Wannan ya halatta a yi, wannan ya halatta a yi, sai ka nemi zaɓi a wajen Allah ɗaya daga ciki, banda abin da yake dole. Wannan ba a neman istihara. Ina fata an gane. Wasu malaman sun ce sai abin da ya shafi kamar aikin haji. An gane, kamar aikin haji kaga ai dole ne. To za ka iya neman zaɓin Allah cewa wannan shekarar Allah da alkhairi tafiya ta ko ba alkhairi. Dalili, ka yi tafiya a hanya tare ka, ko ba haka ba ne? A iya gama da matsaloli a hanya, a iya gama da fitintunu a hanya, ko ba haka ba ne? Yanzu kwanaki an tafi aikin haji, mutane dama suka mutu, ko guban nan da aka fesa. To ka gan ka ne mazaɓin Allah irin wannan, suka ce ya halatta. Allah za na aikin haji wannan shekara, Allah inda alkhairi ka takaddara mun je, in babu alkhairi za a kamo ta fitina da shauransu, sai ka kaddara mu, sai ka je lafiya, sai ka ga baka je ba, wannan shekara an yi bala'i.
Sai ka ga wannan shekarar ka je garau. Malamai sun ce a irin wannan za a iya yi, duk da cewa kaga aikin hajji ai wajibi ne. To a'a, saboda tafiyar ai ana gamuwa da matsaloli, to ka yi istihara a ciki. Kama yu'allimuna surata min alqur'ani, kamar yadda yake sanar da mu sura ta alqur'ani. Kaga muhimmanci. Suka ce a'a, ta wannan wani irin tashbihi ne? Tashbihi ne na cewa yadda karatun alqur'ani yake wajibi, yake dole a koya, haka ainihin wato sallar istihara ta zama dole a koye ta. Malamai suka ce haka ne, shine tashbihin da aka yi, tashbihin da aka yi. Wasu suka ce a tashbihin yana nunawa kamar yadda karatun sura yake da muhimmanci a cikin me, a cikin ainihin sallah. An gane, domin wani sa'in sai ya ce sallah ma kamar bata yi ba idan babu ainihin karatun sura ko, to haka yake da muhimmanci a cikin al'amura. Haka duk ma'anar za ta iya ɗauka muhimmancin abin ake so a koya mana, ko kuma a'a, wajibcin abin ake so a koya mana. Koyan alƙur'ani ai wajibi ne da Allah, ana ganewa. To koyan wannan sallar istihara din wajibi ne. A'a, ai karatun sura a cikin alƙur'ani yana da muhimmanci, to haka koyan ainihin sallar istihara da yinta a cikin al'amura yana da muhimmanci. Ai an gane tashbihin ko? Ya ƙulu, ga annabi yana cewa, idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmanta zai wani al'amari, falyarka rak'ataini, ya salla raka'a biyu, min ghairi al farida, banda ta farilla. Ashe kenan an gama sallar farilla ba addu'a wal istihara, kamar yadda za mu ji. Lalle an ce min ghairi al farida, sannan sallar istihara a kiyaye raka'a biyu ake yi, ba a sama da biyu. Falyarka raka'ataini, malamai suka ce nassi ne, tunda annabi yayi jawabin nan, kaka ƙara raka'a biyu, raka zaka yi, kace bar raka'a huɗu. An gane da kyau ko? Eh, amma zaka yi, wasu malamai suka ce eh dai kai raka'a biyu kai sallama, sai ka ƙara raka'a biyu kai sallama. Magana cewa za a iya maimaita ta, eh, za a iya maimaita tunda addu'a ce. Ko istihara sau ɗaya ake yi, in kai raka'a biyu kai shikenan, ba za ka ƙara ba. A'a, ƙara maimaitawa. Ina fata an gane. Wani jikon kenan ƙara raka'a biyu ka ƙara addu'ar, wani jikon ƙara raka'a biyu ka ƙara addu'ar. Ana ganewa? Shi ma za mu tattauna wataƙila duk zai jawabi. Summa liyaqul, sannan sai ya faɗa. To a cikin sallar zai faɗa ko sai an gama sallar? Malamai suka ce sai an gama sallar, ba da salati ne, ba kama a cikin sallar ba ne. A koko za ka yi ta a cikin tahiyya, ai muhalli ne na addu'a. Za ka yi addu'a cikin sujjada. An gane? To na ga babban malami al-Isubi ya ce a zahirin karatun yana nuna an idar da sallar, an gama sallar, an sallame. Summa liyaqul, saboda kalmar summa allati tufidu tarahi, allati tufidu tarahi wa ta'qiba. Da Allah ana ganewa, kalmar summa ita ta nuna mana ba a cikin sallar za a yi ba. Sannan liyaqul, sai ya fada, an samu dan dadewa kenan ko? To an gama sallar ne. Summa liyaqul, sai mutum ya ce, Allahumma inni astahiruka, Allah na neman zaɓinka a cikin al'amuran nan nawa da suka bujiro min. Ai kaga kalmar astahiruka, astahiruka, ina neman zaɓinka a cikin al'amuran nan nawa da nake ainihin nake aiwatarwa ko suka bujiro min. Bi ilimika, dan iliminka, kamun kafa ne da iliminka, tawassuli ne wannan da ilimi na Allah, domin kai ne masanin duk al'amurana. Wa astaqdiruka, Allah ina neman ainihin ka hore min, ka yassare min wannan al'amari. An gane ko? Asta, wannan sinin shi yake nunawa Allah ina neman ka kaddara min wannan abu, ko Allah ina neman ka sanya min ikon samun wannan abu. Bi qudratika, ina kamun kafa da ikonka da kudrarka. Tawassuli ne malam, an gane, da siffofin Allah da sunayen Allah. Wa as'aluka min fadlika al'azimi, ina roƙonka daga falalarka mai girma, domin fa innaka taqdiru, Allah kai ne mai iko. Ka gani? Ka gani? An ƙara komawa zuwa dai mai tawassuli da ikon Allah. An gane, kaman ƙarin bayani ne akan can, domin Allah kai ne mai iko, wala aqdiru, ni ban da iko akan komai. Anan wala aqdi di di wala aqdiru min babai, babi bi ne da shi, yana zuwa a babin ta'iba, yana zuwa a babin katala. Don haka ka kiyaye wala aqdiru ko kuma wala aqduru. Don da kaji mutum ya yi daidai, in ka ga dama ka ce wala aqduru, kaga shi wannan dalin kai man mai dhamma, to min babin katala ya qatulu, shine qadara ya qaduru. An ga dama ka ce wala aqdiru, wannan dalin din kai makisra, to min babin ta'iba ya ta'abu. Ina fata an gane, ta'iba ya ta'ibu, sai ka ce aqdiru, qadara ya qadiru. An gane ko? Ka ce min babin daraba, Ya daribu, ya ce ƙadara ya ƙadiru, ƙadara ya ƙaduru. Su sa za a gane amma wasali guda biyu ma an gane. Ka dama ka ce wala aqaduru, wala aqadiru. Dan Allah kuna ganewa? Dan karkaji wani ya faɗa ka ce kai kuskure ne, mu wala aqaduru muka ji ana cewa. An gane? Wala aqadiru, duk wanda ka faɗa yayi daidai. Wa ta'lamu, Allah kai ne masani, Allah kai kake da iko akan komai, ni ba da iko akan komai, yasa nake neman hore mun wannan abun, nake neman kaddara da ƙarfi da iko, ka bani ikon kaddara, ka bani ikon zartar da wannan abun, dan kai ne mai iko, ni ban da iko. Wa ta'lamu, Allah kai ne ka san komai, wannan al'amari nawa da alheri a ciki babu alheri kai ka sani, wala alamu, ban da ilimi, ban da sanin komai. Wa anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibu, kai ne masanin duk wani abu da yake ɓoye. Allahumma ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, idan ka san anna hadha al'amra, to a nan ne yake ambaci abun, wannan al'amari, wannan aure da zan yi. Haji ba tun ya tafi yana ta neman aure malam, amma bai taɓa yin wannan istiharar ba. Idan ka san wannan yarinya da zan aura, idan ka san anna hadha al'amra, yake ce anna hadha zawaja, anna hadha nikaha, anna tazawiji bi wance, auren da zan yi da wance, khairul li, in ka san alkhairi ne gare ni. A'a Allah, in ka san wannan kasuwancin da zan shiga, ka ambaci kasuwancin. In ka san wannan tafiya da zan yi, ka ambaci tafiyar. An gane? In ka san wannan makaranta yanzu da nake neman zaɓi, jami'o'in nan guda biyu, ina fata an gane ko, ina neman Northwest, ina neman University ta Kano, ina ka ambace su. Allah, in ka san wannan da alkhairi, an gane, khairul li, alheri ce gare ni. Kowane al'amari fa duk kankanta sa jama'a, al'amarin dai da ya cancanta ya halatta a yi, banda haramun. Dan Allah ana ganewa? Ka nemi zabi akan aikata haramun ne sai mubahi. Dan Allah kuna ganewa kamar yadda za mu ji. Alheri ne gare ni fi diniya, addini na, wa ma'ishati, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko shakkun ne lirawi, annabi cewa yi fi ajil amri, a gaggawan lamarina, shine duniya din can, fi dini nan ajil amri, gaggawan lamarina, magaggauciyar al'amarina, wato duniya kenan. Wa ajilihi, in ka san da alhairi a lahira, dan ita ce majinkirciya, sai nan gaba za mu je. Fa yassirhu li, Allah ka yassire mu. In ka san wannan al'amari alheri ne a gare ni a addini na, a rayuwata, a ƙarshen lamarina, ko ko alheri ne a gare ni a duniyata da lahirata, shine ma'ana can fi ajila amri wa ajilihi. In ka san Allah alkhairi ne a gare ni a duniyata da lahirata, to Allah fa yassirhu li, ka yassaran shi. Summa barik li fihi, sannan ka sa min albarka cikin wannan abin. Dan Allah ku ringa jin muhimmancin wannan addu'a, ku ringa jin yadda take. Wa in kunta ta'lamu, idan Allah ka san anna hadha al'amra, wannan al'amari, sai ka ambace shi. Shi ma an ka zo nan sharrun li, in ka san wannan aure da zan Allah sharri ne, in ka san wannan tafiya da zan sharri ne, in ka san wannan duk ko menene da ya ka ambaci al'amarin sharri ne gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ishati, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na, lahira kenan ko. Aw qala fi ajila amri wa ajilihi, in ka san sharri ne gare ni a duniyata da lahirata, fasarifuhu anni, ka juyar da shi daga gare ni, ni ma wasarifni anhu, ni ma ka ɗauke hankalina da kan abin, shikenan. Dan Allah ka jefa kuru-kuru da man ka ga Allah juyar da shi daga gare ni kwata-kwata, ni ma ka juyar da ni, sai ka ji gaba ɗaya ka daina santa, sai ka ji gaba ɗaya Allah ya kawo lamari da za a ce kai ba za a baka ba, an gane ko, an hana ka yarinyar nan, ba za a baka ita ba, al'amarin gaba ɗaya ya tafi da kwakwalwarka da ma ka biya wa Allah. Wa qadir li alkhaira, Allah ka kaddara min alkhairi, haythu kana, a duk inda yake, duk inda yake Allah ka kaddara min alkhairi. Thumma ardini bihi, sannan ka sa min yarda da wannan abin da ka kaddara min. Kala, annabi ya ce wa yusammi hajatahu, sai ambaci bukatarsa a can nan zaka ambata, inda ka ce in kunta ta'lamu, wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci bukatarsa, ba a ƙarshe zaka ambaci buƙatar taka ba, wai kamar nan da kaga an faɗa daga ƙarshe, a'a, in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, anan zaka ambaci buƙatar taka. Wannan shine fassarar wannan hadisi, wannan addu'a. An Muhammad bin al-Munkadiri an Jabir bin Abdullahi annahu qala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance yu'allimuna al-istikharata, yana sanar da mu ai salatal istikhara, annabi yana sanar da mu sallar istikhara wa du'a'aha, da addu'ar ta ma. Dan ita sallar ga yadda ake yin ta, raka'a biyu ce, sannan kuma da addu'ar ta ma duk yana koya mana.
A ruwayar Buhari cewa yu'allimu ashabahu, annabi ya kasance yana sanar da sahabbansa wannan addu'a fil umuri kulliha, a cikin al'amari baki ɗaya. Fihi dalilun alal umumi, kaji ba wannan yana nuna mana dalili na abu sa gamamman komai, kowane abu zaka yi istihara akai malam, kakkare yana shi. Wa annal mar'a, kaga mutum la yahtaqir amran li sagrihi, kada ya wulakantar da wani al'amari dan kankantar sai ya ce ba zai istihara ba. Wa adamul ihtimami bihi, da rashin damuwa da wannan abun, fa ya tarkul istikhara, sai ya ce zai bar neman zabi a wajen Allah. Fa rubba amrin, da yawa al'amari yustahabbu ake rena shi, amma ƙarshe ya haifar da masifa da bala'i. An gane a cikin me, a cikin ainihin wato aikata wannan abun ko kuma a cikin barinsa. Qala Ibn Abi Jamrata, Ibn Abi Jamrata ya ce wa huwa amun, wannan batu amine. An gane cikin abin da ake banda waɗansu abubuwa, sai dai akwai waɗansu abubuwa da aka toge domin wajibi. Malam ya ce wajibi da mustahabbi ba a neman istihara a cikinsu. Ina fata an gane. Haka haramun da makaruhi shi ma ba a neman istihara a cikinsu. Ashe sai al'amarin ya kasance a cikin mubahi. Ina fata an gane. Sai malamai suka ce har da mustahabi ma. Ma'ana mubahi abubuwan da aka halatta mana rayuwa, kamar yanzu an halatta mana ciniki ko an halatta mana tafiya ko an halatta mana mai kuma ga sunan da yin aure da shauran ire-iren waɗannan abubuwa shine mubahi. Sai malamai suka ce a hadda mustahabi, a wajibi ne ba a istihara, hadda mustahabi, domin a mustahabi akan samu mustahabi ai kala biyu ya bujiro ma, idza ta'arada kenan ko, wannan mustahabi ne ayi, wannan mustahabi ne ayi, ai ana samun haka ko. To sai ka nemi zaɓin Allah, tunda an ce daman shine dalabu ko dalabu khairul amrayni, neman alkhairin ɗaya daga cikin al'amura guda biyu. Ashe a mustahabbi ma ana istihara. Abubuwa ne guda biyu suka bujiro ma wanda duk ana son an aikata su, mustahabi ne, sunna ne aikata su, za ka yi neman zaɓi guda biyun nan. Ka gane a cikin wannan Allah ka zaɓa min wanda ya fi alkhairi, kaga za a iya yi.
Wannan kamar aiki a ma'aikata, ma'aikata a neme ka aiki, nan a neme ka, nan ma a neme.
Nan ma a neme ka, kaga wannan ai mubahi ne. Ka gane, ya ga nemi zaɓin Allah. Kamar yadda na ce jami'o'i ne ga sanan a Kano da a Najeriya da yawa, wacce ce ta fi alheri? Dan gargaje wacce ba alheri ƙarshe a kore kama. An gane ko? Eh, ƙarshe ka sha wahala, ƙarshe menene? Kaga duk wannan za ka yi karatu ma masu karatu da muke yi ne ka kurin gadan gadan ba wacce na fi ƙauna illa jami'ar Zaria, illa jami'ar kaza. Da Allah ana gane ga zuciyar ka ta fi ƙaunarta. A'a, nemi zaɓin Allah. Allah a cikin tsakanin makaranta kaza da makaranta kaza shine abin da ake nufi. Dan Allah kuna ganewa karatun da kyau? Amma kun ji ba a neman zaɓin Allah a haramun, ko ba haka ba ne ko a makaruhi ko a wajibi. Shi wajibi ai dole ne a yi shi. Dan Allah ana ganewa? Eh, duk wajibi ba a cewa tsakanin wannan wajibin da wannan wajibin wa zan yi, ai dukkan sa sai an yi. Allah ne ya baka ikon yi. A mubahi ne da mustahabi su ake nema. Kama yu'allimuna surata, kamar yadda annabi yake sanar da mu sura min alqur'ani ta alqur'ani. Malam yake cewa mai sharhi ya ce fihi dalilun, wannan karatu wannan kalma akwai dalili alal ihtimami bi amri al-istikhara, akan muhimmancin al'amarin wato istikhara, wa annahu muta'akkidun, lalle yana da ƙarfi, muraggaban fihi, ana buƙata. Ya jama'a mu kula, ko menene ka ringa yin istihara, saboda me? Ba dan muhimmancin ta ba, ka ji fa muhimmancin alqur'ani, sura alqur'ani. Haka annabi yake tsayawa daidai take da kamar yadda sai da na Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka yana koya min tahiyya ko kafi bi kafihi, ko hannuna akan hannunsa, a tafin hannunsa, kamar yadda yake koya min sura alqur'ani. Shine har wasu malaman a nan wajen, kamar yadda malam ya tattauna, ya ce ni ban ji wanda ya ce sallar istihara wajiba bace, amma an ce tahiyya wajiba ce. Kuma da me suka ba hujja tahiyya wajiba ce? Kama yu'allimuni surata. Anan ma cewa kama yu'allimuna surata, ko ba haka ba ne? Sannan a nan kuma ya ce falyar ka raka'ataini, ba umarni ba ne? Da Allah ana ganewa? Eh, suka ce lalle ya kamata a ce ta zama wajibi. Yaqulu, annabi yana cewa idza hamma ahadukum, idan ɗayan ku ya himmantu bila amri, da wani al'amari, min nikahi, aure ne, aw safarin, ko tafiya, aw gairi ma, ko waninsu, mimma yuridu fi'lahu, wanda da yake so ya aikata ko kuma yake so ya bari, yana son ya bar abun, sai ce to bari in yi istihara ma, shin inda alheri barin abun Allah ka yi sare mu in bari, ko kuma yana son ya ci gaba da yi, yana son ya nema, Ina fata an gane. Ai auren ne wataƙila ya aure ta, amma fa kullum yawmin tana zazzaga man masifa da bala'i. Nan ma yake nemi zaɓin Allah. An gane, akan in sake ta shine ai ka bari din, in rabu da ita ko in ci gaba da zama da ita, kana sake ta kai tsaye. Ina fata an gane, kana ci gaba zama da ita kai tsaye, a nemi zaɓin Allah a cikin kowanne ya halatta. Malam a nan yake cewa, an gane, tartibul warid ala alqalbi ala maratiba, abubuwan da suke ɗarrasowa a zuciya, suke bujurowa zuciya, kala biyar ne, nau'i biyar ne. Akwai alhimmatu, shine nan ya zo idza hamma, an gane, summa limmatu, summa alhadaratu, summa niyyatu, summa aliradatu, summa alazimatu. Waɗannan su ne abubuwan da suke bujurowa cikin zuciya. Malam ya ce alhimmatu da allimmatu da alhadaratu, wannan ba a riƙon bawa a kansu. Shine abin da yake cikin zuciya, shine da aka ce idan ka himmantu, zuciya ce take sassaƙawa. Ina fata an gane ko? Limma, haɗara, ka ji abu yana haɗarar roma, ka ji abu yana kwararowa a zuciyarka, duk wannan ba a riƙon mutum akai. Akan abin da ake riƙonsa sun man niyyatu, sun mal iradatu, sun mal azimatu. Niyya, an gane, in ka kullata a zuciyarka da ita ake dankar mutum, ko kuma irada, ko kuma azima, an gane, ka himmanta akan ka kulla niyyar za ka yi abun, an gane, ka nufi za ka yi abun. Ina fata an gane ko, ka himmanta da za ka yi abun. Amma kalmar himma baya nuna abun nan za a riƙe ka idan baka yi ba. Shine nan abin da Ibn Abi Jamra yake kawowa. Falyarka, lalle ya yi sallah raka ta ne, raka biyu. Wala hasilu min ghairil farida. Malam ya ce ba ainihin farilla ba. Malam ya ce yana nuna mana nan wajen sallah ɗin nan sunna raka'a biyu ne, kuma da aka ce min ghairil farida, yanzu kamar sallah asuba yayi raka'a biyu ce ko? To sai mutum ya ce bari in yi istihara, amma sai ya kulla niyya da sallah asubahi, ba raka'a biyu bace bai sa aka ce ma min ghairil farida, ba ta farilla bace. Da Allah ana ganewa, ba ta farilla bace, banda irin kamar sallah asubahi, banda sallar farilla, sallah ce ta nafila, zaka tashi muhimman musamman ka yi ta. Malamai suka ce me za a karanta a cikin wannan ainihin wato sallar? Waɗansu suka ce a karanta wai suratul kafiruna wa suratul ikhlas. Raka'a ta farko ka karanta me? Qul ya ayyuhal kafiruna. Raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu. Ina fata an gane. Amma al-hafiz al-iraqi ya ce gaskiya ni ban ga dalili ba akan haka, ba wani nasi da ya nuna haka. Ina fata an gane. Wasu suka ce a ka karanta wa rabbuka, irin waɗannan ayoyin, wa rabbuka ya khaluqu ma yasha'u wa yakhtaru, ba suna nuna kamar zabi ba? An gane, a raka'a ta farko. Raka'a ta biyu sai ka karanta wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. An gane, al khiyaratu min amrihim. Irin waɗannan su ma malam yake cewa duk dai babu dalili. An gane, in ji malam ya ce a hadha allazi qaluhu yahtaju ila dalilin. Wanda suka faɗo wannan yana buƙatuwa zuwa dalili. Malam, karanta sura duk da kaga dama. In ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ba laifi ba ne malam, amma kar ka ɗauka lalle ne ko nassi ne. Da Allah ana ganewa, ka karanta sura duk da kaga dama. Summa liyaqul, sannan sai ya faɗa. An gane, hadha zahirun, wannan yana nuna zahiri ne, fi kauni du'a ibada tamami salati, addu'a tana nunawa bayan an gama sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi summa liyaqul, wannan yana nuna mana sai bayan an gama sallah. Ina fata an gane, za a yi addu'ar, kace Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. To kuma din na fassara muku waɗannan abubuwan. Haka ne ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Wannan hadisi na Jabir dan Abdullahi hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 10 da suka fitar da wannan hadisi. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Wannan hadisi na Jabiru, an gane, baqiyatus sittati, shauran kutubus sitti ma duk sun fitar da shi, Imam Muslim ne kadai bai fitar da shi ba. Ai ma'ana Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin, sai ka tsallake Muslim, sai ka ce Abu Dauda, ina fata, sai ka ce Nasa'i, Imamun Nasa'i, sai ka ce Imamu Tirmidhi, Ibn Majah. Ina fata an gane, Imam Muslim ne kadai bai fitar da wannan hadisin ba, sai kuma shauran bakiya da muka gaya ma. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Na farko dai, hadisin nan yana nuna mana bayanin salatul istikhara, bayanin sallar istikhara, idza arada shakhs an yaf'ala shay'an ma, yayin da mutum yake so ya aikata duk wani lamari, duk wani al'amari wanda ya halatta dai a yi, a rinka kiyayewa, banda haramun, banda makaruhi, kowane irin al'amari ne, ai ma'ana duk kankantarsa, duk girmansa, ya istikhara.
Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, shafaqatun nabi, tausayin annabi, ala ummatihi, ga al'ummarsa, wa ta'limuhum, da sanarwar al'umma da annabi yake, jami'a ma yanfa'uhum fi dinihim wa dunyahum, da abin da zai amfani al'ummar annabi duniyarsa da lahirarsa, annabi yana koya musu. Wannan ba tausayi ba ne? Jin kai ne. Allah ya saka wa annabi. Wa minha, kai ya zo a wata ruwayar ma ta Abdullahi dan Mas'udu cewa annabi ya da'u bi hadha du'a'i, annabi yana yin wannan addu'a shi akan kansa, idza arada an yasna amran, idan zai aikata wani al'amari. Kaga mu ne a haku da murin kai annabi ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan, anna al-abda, haqiqa shi bawa, la yakunu qadiran illa ma al-fi'li. An gane, bawa ba a cewa yana da iko akan abu sai in ya aikata. In baka aikata baya za mu ce kana da iko? An gane, la qablahu, ka baka da iko kafin ka aikata. Ba baki ake cewa ina da iko ba, sai yayin da mutum ya aikata shi ne sai a ce yana da iko. Wallahu ta'ala huwa khaliqul ilmi bi shay'i lil abdi. Sannan hadisin yana nuna mana Allah shine mai halitta sanin abu gabawa. An gane, shine mai halittawa himmantuwa bawa in zai himmanta ya aikata abu ma, Allah ne mai aikata wannan abun. Ikon bawa ya aikata abu, Allah ne mai iko akan wannan abu. Allah ne kuma ya san wannan abu. Fiqhu na huɗu, wa minha annahu yajibu ala al-abdi, yana da me ya wajibi ne akan bawa, raddul umur kullaha ila Allah ta'ala. Shine abin da yanzu ya dame mu. Yanzu na ga malam Awwal ma yana ta nasiha akan mu, yana ta mana nasiha. An gane, wajibi ne ga bawa ya mayar da al'amuransa baki ne zuwa ga Allah. Shine abin da yake ta wahala din yanzu. Wa tabarri, wajibi ne ga bawa, ka san wannan janibi ne na tauhidi, ba kuma wai sunna ba ne ko mustahabi, dole ne ya barrantu min alhawl wal quwwa, daga dabaru da ƙarfi, ilaihi, zuwa ga Allah. Ka barrantu, shine abin da yanzu ya dame mu. Da za mu yi, wallahi a kankanin lokaci Allah zai yaye mana. Allah yana son koma zuwa gare shi. Gashi nan duk sanda ya aiko wata masifa da wani bala'i, Allah so yake a barrantu daga wayo da dabara da ƙarfi, ba mu da komai, mu koma zuwa gare shi. Ka gani, idan kana la haula wala quwwata illa billah, da gaske kake la haula ko faɗi a baki baka san ma ma'anarta ba? Da gaske la haula wala quwwata illa billah, wallahi yanzu Allah zai yayi mana. Mun yarda ba mu da dabara, mun yarda ba mu da ƙarfi, sai Allah ne mai dabara, Allah ne mai ƙarfi. Wallahi tun Allah ya yi mana. Amma har yanzu za a gaba inda muka koma. An gane, wa ma da'ufu wa mastakanu, har yanzu ba mu doku ba, har yanzu ba mu kaskantu ba. An gane, ba mu koma zuwa ga Allah ba. Wanda ɗabi'o'i ne na Yahudawa mala. An gane, kaga ana dokuwa din amma ba abin da ya dame mu. Me ma'ana ba abin da ya dame mu? Yanzu lamari zai tashi na sabo, za ga muna ainihin garaje na aikata sabon. Za ga muna garaje, za ga mun cika a wajen saban Allah. An gane, za ga ana garaje wajen aikata saban Allah. Ina ko alama an da ku, ko ba haka ba ne? Kamata a ce an barrantu daga dukkan saban Allah. An gane, an barrantu daga dukkan komai da wayo da dabara, a koma yi zuwa ga Allah. Malam, wa an yas'ala rabbahu, wajibi ne mutum ya rinka roƙon ubangijinsa fil umuri kullaha, a cikin al'amura baki ɗaya, duk kankanta abin. Li'anna al'alima bi kulli al-ashiya'i, domin wanda ya san komai, wa bima yasluhu, ya san abin da ya dace li abdihi, gabawa Allah ne. Wa huwa al-qadiru, Allah shine kuma mai iko, ala tahyati zalika, ya kintsa ma lamarin, ya shirya ma lamarin. Inda mun koma da Allah, duk wannan masifu da bala'i, wallahi Allah ya san yadda zai tsara, sai kai mamakin ta yadda za mu fita. Amma an ki koma zuwa ga Allah. A junanmu ba ma tausayin junanmu, ba ma ƙaunar junanmu. An gane, kullum in ka lura malam, kamar yadda yanzu ake faɗi al'amuran nan na ƙarin rayuwa, an gane, a yadda ya siye shi 1000 ya siye shi, amma yanzu ya ce ma 2000 in zai sayar ma. Da araha ya siya, ya sayar da araha ɗin mana. Ka bari sai ka je ka siyo da tsadan ma mana. A'a, yana nan ya fi miliyan a sito ɗinsa, amma da yau an ce an ƙara shi sai ya ƙara. Malam, ina imani a wannan? Ina imani a wannan malam? Ai a karan kanmu malam ba mu da tausayi. Allah ka sa mana tausayin, Allah ka sa mana jin kan junanmu. Wa minha, malam, daga cikin fiqhun hadisin nan, anna fihi isharatan, a cikin sa akwai nuni ila anna ata'ar rabbi fadlun minhu, cewa duk wata kyauta da Allah zai ma falala ce da gare shi. Me kai masa da zai baka? Ibadarka ba za ta sa ya baka ba. Duk wani kyauta da Allah zai mana falala ce da Isa ya ce wa as'aluka min fadlika al'azimi, dan kasancewa duk abin da Allah zai baka falala ce.
Walaysa li ahadin alayhi haqqun fi ni'amihi, babu wani wanda yake da haƙƙi akan Allah wajen yi ma ni'imomi da yama. Duk wata ni'ima da yama kar ka ɗauka kana da haƙƙi. Ibadarka ne, wayanka ne, kyautatawa Allah ne, a kanka kake kyautatawa. Duk wata ni'ima da zai ma Allah ne ya ga ya cancanta ya ma. Wannan shine mazhabar Ahlus sunna, ba sabanin mu'tazilawa da jabara da suka ce dole Allah ya ma. Haka suka ce wai cancanta ya cancanta ya ma, dole ya ma. Babu, ba a dole ga Allah. Wa minaha, daga cikin fikihun hadisin nan, anna fihi dalilan, a cikin sa akwai dalili li Ahlus sunna, ga mabiya sunnar annabi, anna sharra, kaga sharri da yake gudana a kanka ko a doron ƙasa, min taqdirillahi ta'ala alal abdi, shi ma kaddarar ce, shi ma Allah ne ya kaddara ma duk wani bala'i da yake faruwa yanzu a doron ƙasar nan. Ina fata an gane, a Najeriya, a Kano ne, ka yi rada, Allah ne ya kaddara shi. Shi ma nan raddi ne ga mutazilawa, li'annahu law kana yaqdiru ala ikhtira'ihi laqadara ala sarfihi, da kana da ikon an gane kirkiro shi, da kana da ikon ije shi da kanka kenan. Walam yahtajja ila tarabi sarfihi anhu, sai yasa a nan muka ce zaka ji addu'ar an ce fasarifni anhu wa sarifuhu wa sarifuhu, an gane, anni, ni ka juyar da ni daga kansa, shi abin ka juyar da shi daga kaina. Idan da kana da ikon juyarwa da ya baka da kanka, baka da ikon ka juyar da shi daga kanka, baka da ikon kuma shi abun ya juyi daga kanka. Allah ne duk mai kaddara wannan abubuwan. Saboda haka yana daga ɗariƙa ko hanya ta Ahlus sunna, sharri man kaga yana bayyana doron ƙasa, kaddarawa ce ta Allah. Ina fata an gane, sai dai yakan zama da sababi daga gare ka ko sabanka da shauranka ya jawo ma shi, amma dai Allah ya san da shi kuma shi ya kaddara ma. Ba sabanin mutu za ce a wai duk shirin da yake bayyana doron ƙasa wannan ba da sanin Allah ba. Alheri ne in ya bayyana da sanin Allah, amma sharri Allah bai san da shi ba. Ina fata an gane wannan, an samu tawaya kenan, an gane an bawa Allah tawaya. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Kala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babu, a wannan babi, an Abdullahi bin Mas'ud, an rawaito irin wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, sai dai bai inganta ba. Wa Abi Ayyuba, an rawaito irin wannan hadisin daga Abi Ayyuba al-Ansari, amma duk ruwayoyin ba su inganta ba, kamar yadda nan malam ya kawo. Akwai wasu ma daga ciki wanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba, ga su kamar haka. A wannan babin an karɓo irin wannan hadisi, ai ma'ana na istihara, ba lalle irin wannan lafazin ba, ka nemi dai zaɓin Allah, daga sayyidina Abubakar bin Siddiqi, shi ma ruwaya bata inganta ba. Kaga shi ruwaya cewa i Allahumma hirli wa khatarli, kaga ba irin wannan ruwaya bace, amma da ai zabi ne, zabi ne, neman zabi ne ga Allah, Allahumma hirli wa khatarli, to amma dai bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa. Haka na irin wannan hadisin ya zo daga Abi Sa'id al-Khudri da Sa'ad dan Abi Waqqas da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi bin Umar wa Abi Huraira da Abi Huraira wa Anas, mutum 10 kenan. Amma duk ruwayoyin su ruwaya a Jabiru dan Abdullahi ita kadai ce ta inganta. Da Allah ana ganewa, ita ce wannan da ta zo a cikin Buhari, ita ce wacce yanzu Imam Tirmidhi ya kawo mana. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce, hadisi Jabirin, hadisin nan na Jabiru, hadisin hasanun sahihun gharibun. Ai kaji ya ce ma hasanun sahihun, Imam Bukhari ya fitar da shi. Ai mun sha faɗi, in kaji ya ce hasanun sahihun, Imam Bukhari ya fitar da shi. Garibun, me yasa ya ce garibi? To Jabiru ne kaɗai ya rawaito shi ta hanyar wannan bawan Allah, la na'rifuhu. Ga karatun nan, me ma'anar garibun? La na'rifuhu, inji Imam Tirmidhi, ba mu san wannan hadisi ba illa min hadisi Abdurrahman bin Abil Mawali, shine dalilin da ya zama garibi. Babu wani daga cikin ɗaliban shi Jabiru da ya rawaito shi daga Jabiru, shi kaɗai ne ya rawaito shi ne sai a ce magaribi. Ai bin nisba, dangane da waɗanda suka ruwaito hadisin nan daga Jabiru, ba a samu wani ɗalibinsa ba in ba Abdurrahman bin Abil Mawali ba. Wa huwa shayhun madiniyun thiqatun. Imam Tirmidhi kenan ya ƙara ainihin tabbatar mana da ingancinsa. Wasu ne suke cewa yana da rauni, sai ya ce a babban malami ne, dattijo ne, babban malami, kuma mutumin Madina ne, kuma suka ne. Rawa anu Sufyanu hadithan, Sufyanu Sauri ma babban malami ne, ya rawaito hadisi daga wajensa. Wa qad rawa an Abdurrahman da gairu wahidin, kai dan ka san mutumin ma ma'rufi ne, sananne ne, suka ne, malami ne, kai ayimma da yawa sun rawaito karatu daga wajensa. Akwai waɗanda suka yi magana a kansa ne suka ce ai wai yana da rauni. Shine nan Imam Tirmidhi yake bin diddigi, yake gaya ma mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, saboda haka hadisin sa gangariya ne, hadisin sa ainihin wato ingantacce ne.
Shine anan malam ya dan tattauna mana maganan nan ta cewa kamar da na share gaya muku cewa me isa wai sallar istihara ba ce wajiba bace, kamar yadda irin tsarin da yake cikin koyar da sallar istihara haka yake a cikin mantahiya. Amma kuma duk da haka ya ce wai malamai ba su ce wajiba ba ce. Sai ce wa ammal istihara, ina fata an gane, a istihara fa yadullu ala adami wujubiha, abin da yake nuna ba wajiba ba ce ala hadisu sahiha. Akwai hadisai da yawa, amma ba dan haka ba, inda lafazinta ne ma kamanta shi da yadda aka koyar da tahiya, aka ce tahiya wajiba ce, ita ma sai a ce wajiba ce. Amma akwai hadisai da yawa da suka nuna ba wajiba ba ce. Ina kaɗan daga ciki, hadisin da ya zo mana akan sallar farilla kaɗai ita ce wajiba, tunda sahabin yana cewa hal alayya ghairuha. Wannan hadisin yana daga cikin hujja da zamu ce sallar istihara ba wajiba bace. An gane, wani bawan Allah ya ce ya Rasulullahi, sanar da ni abin da yake wajibi a kaina. Annabi ya sanar da shi sallolin farillai guda biyar ko? Sai bawan Allah ya ce akwai wata? Sai annabi ya ce babu. To ya kaga sallar istihara ba ta ciki kenan. Ka gane wannan hadisan shi za mu ce sallar istihara ba ta zama wajiba ba, amma ba dan irinsu ba sai mu ce sallar istihara wajiba ce. Wani fikihun da yake da muhimmanci a kula da shi shine malam sallar istihara raka'a biya ke, ba a raka'a ɗaya. Da Allah ana ganewa? Eh, shin ya halatta ya raka'a huɗu ko sama da huɗu? Malam ya ce gaskiya ba ta isuwa, saboda hadisin da yake cewa sun masallama kataballahu laka shine hadisin ainihin wato Abi Ayyuba, shi ma ba mun ce ba mai inganta ba. Ka sallaci abin da Allah ya rubuta maka, kaga nan ai babu kaidi kenan ko? Yace to ai bai inganta ba. Da ya inganta ne da sai mu ɗauka mu ce eh ka iya yin sama da raka'a nawa? Raka'a biyu. To bai tabbata ba. To Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya ana, Allah ya sa masa albarka. Za mu shiga babu ma ja fi salatit tasbihi. Idan muka shiga ina ganin yana da ɗan tsayi, sai dai in ƙwaya ɗaya za mu yi kun ga da lokaci, in kuma babu dai mu tsaya anan. Mu tsaya anan? Eh, ban ji ba. A tsaya anan. Allah madaukin sarki ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wa alaikumus salam. Me kace?
A ƙarƙashin hadisi wannan magana da ake ta in kayi kuma ka nemi shawarar masani kan al'amuran da za ka yi, ita ya take?
Bayan ka yi istihara sannan ka yi shawara? Sai dai a ce bayan ka yi shawara ka yi istihara. Ka fahimce ni? An gane shi shawara tana da muhimmanci. To duk da ka shawara kuma ya al'amari ne da ya rikice ma, sai ya baka shawara, ni shawara ta je ka nemi wance, je ka kai kaza, to dai duk da aka istihara, amma ba ka istihara ba ka koma ga Allah sannan ka je ka nemi shawara kuma wani. Ka fahimce ni? Ka yi shawara, duk bayan ka yi shawara wurin tunda da al'amura ne da suka rikice ma dama, duk bayan ka yi shawarar ta sai ka ce to kuma bari in koma ga Allah in istihara, haka ya kamata. Amma dan shi in ka istihara, yadda istihara take nunawa, Allah madaukakin sarki zai buɗe ma kirjinka da abin da shi ya fi alkhairi. Ba gani za ka yi a bacci ba. Ina fata an gane. Allah zai ainihin karkatar da kai zuwa abin da shi ya fi alheri, sai ka ga abin ya sauƙaƙa ma shi, tunda daman cewa kai fa yassirhu li, Allah ya yassare. Ya ga a'a wannan da kake ba shi da alherin sai ya zama yana da nauyi ya ƙi samuwa. Shi kuma wannan da yake alherin sai ka ga da gaggawa Allah ya baka, sai ya sauwaƙe ma, ya ƙaddara ma, ya yassare ma, shi kenan abin da zai kenan. Saboda kaga shawara ake fara yi, ka nemi masu hankali mai shawara kaza, duk bayan ka yi sai kuma ka ɗora da istikhara. Ina fata babu laifi in ka maimaita ta kamar da malamai suka faɗa, ba so ɗaya ba, yau ka yi, gobe ma ka yi, jibi ma ka yi, to zuciyarka za ta, kamar da duk malamai sun jawabi ana, zuciyarka za ka ji ta yassare, ta ainihin buɗe, babu damuwa, sai ka ji wannan abun kawai shi ka fi ainihin karkata yanzu, shi kenan ka tafi ka je kai. Allah zai kaddara ma alkhairi a ciki, daman shi ka roƙa, ka gaya wa Allah. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ya Allah muna tawassali da sunayenka Allah, sunayenka tsarkaka, sunayenka kyawawa. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah ka gaggauta yaye mana halin da muke ciki. Allah ka gaggauta kawo mana ɗauki. Allah ka yafe mana, mun tuba. Allah mu muka zalunci kawukanmu, Allah ka yafe mana. Allahumma ghafir lana zunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin. Zakiyu. Amin. Amin. Zakiyu.
Mantawa.
Na'am.